الحمد لله نحمده ونستعينه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya sake haɗa mu da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi da dukkan shugabanninmu da malumanmu. Kuma yau rana ce ta 18 ga watan tara, wato watan Ramadan, shekaru 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 19 ga watan huɗu, wato watan April, miladiyar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekaru 2022. Muna ƙara addu'a ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, da kuma dukkan iyayenmu maluma da shugabannin addinin musulunci da limamai da ke wannan jiha, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, shugaban ƙungiya na jihar Adamawa, daraktan agajin jihar Adamawa, da kuma 'yan jaridunmu da kuma jami'an tsaro da kuma 'yan kasuwanmu da kuma wato uwa uba kwamitin tafsiri na wannan jiha, da duk waɗanda suke ba da gudunmawa wajen yi wa Alƙur'ani hidima. Muna addu'a da mu da su baki ɗaya, Allah ya haɗa mu a cikin wannan lada, kuma ya sa Alƙur'anin nan ya yi mana jagora har zuwa gidan aljanna.
Amin.
To ‘yan uwa musulmi, muna cikin wannan sura ta Suratun Nur, wanda insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya jiya. Don haka alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
To bayan Allah subhanahu wata'ala ya gabatar da ka'idoji da kuma dokoki wanda yake duk mai imani, idan al'amari ne wanda ya shafi hukunci, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan hukunci, wanda ba hukunci ne na son zuciya ba, daga Allah ne maɗaukakin sarki wanda ya saukar da littafinsa, wanda a ciki ya cirato wannan hukunci ya yi shi, kuma a matsayin shi na annabi manzo, to duk abin da ya yi ba yin kansa ba ne, umarni ne na Allah Maɗaukakin sarki. To bayan an gabatar da waɗannan hukunce-hukunce, duk wanda ya bi wannan hukunci shine Allah yake gaya mana, wa man yuti Allah wa rasulahu, hakika wanda yayi wa Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa biyayya fil hukumi, a cikin wannan hukunci, wa yakhsha Allah, kuma ya ji tsoron Allah fi ma mada, cikin abin da ya gabata na abin da kafin a yi hukunci ya kasance a kai, wa yattaqihi, kuma ya ainihin tsare dokokin Allah fi ma baqiya, a cikin abin da ya masa saura na rayuwa, fa ulaika, to masu irin wannan sifa Allah ya ce humul faizun, su ne waɗanda suke masu samun babban rabo bil janna da aljanna, kuma wa najawu minan nar, kuma su ne masu kukuta ko tsira daga wuta. Allah ka samu na daga cikinsu. Sai kaga kawai shi mumini bai da wani abu illa na ji na amince kuma na yarda.
Saboda haka matuƙar imanin tana cikin zuciyarsa, duk abin da aka ce hukunci ne na Allah, to mutum bai da ja a kai. Shugabanni suka zartas kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da wannan hukunci, to duk wani mumini baya da wani abu nasa na kansa illa sami'na wa ata'na, mun ji mun bi. Allah ya ci gaba da cewa
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
na'am. To sai Allah ya bayyana mana sifofin munafukai waɗanda maganganunsu na baki ba a tare yake da abin da ke ƙunshi a cikin zukatansu ba, sannan ayyukan da suke yi na zahiri ake gani ba shi ke cikin zukatansu ba. Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, kuma suka yi rantsuwa da Allah iyakacin rantsewarsu, wato ma'ana suka rantse da Allah Maɗaukakin sarki iyakacin abin da suke iyawa don a yarda da su. Suke cewa la'in amartahum, wallahi inda za a umurce su, la yakhrujunna, da sun fita, ma'ana da dukiyarsu da kuma su kansu za su fita su je inda ake umurtar su ɗin nan. Qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la tuksimu, kar ku yi rantse-rantse waɗanda suke kun faɗa da baki ne kawai, amma zuciyarku wannan rantsuwar bata kai ba. Allah ya ce ta'atun ma'rufa, biyayya kawai sananniya ku yi ta inda gaske ne, ba ma sai kun faɗa a baki ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, lallai Allah madaukakin sarki khabirun, mai ba da labari ne bima ta'malun, game da abin da kuka kasance kuna aikatawa, min alkhairi wa sharri, na daga ainihin wato alkhairi da kuma akasin alkhairi shine sharri. Allah ka nufe mu da aikata alkhairi a kowane lokaci. Allah ya ci gaba da cewa
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
na to kun san Allah Maɗaukakin sarki kullum abin da yake aikowa wa bayinsa alkhairi ne, kuma wanda aka aiko shi da saƙon aikinsa abin da aka ɗora masa shine ya isar da wannan saƙo. Su kuma bayi da alkhairin nan ya zo musu, aikinsu abin da aka ɗora musu shine su amsa, su yarda, su yi imani. To sai Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabi ya gaya ma waɗannan mutane, qul ati'ullaha, ka ce da su ku yi wa Allah biyayya maɗaukakin sarki fil fara'id, cikin wannan rabo ko kuma cikin abin da Allah ya kasafta wanda yake ainihin na hukuncin da ya yi, annabi ɗin yayi kenan sallallahu alaihi wasallama. Wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa manzo biyayya a cikin wato wannan hukunci da aka yi. Allah ya ce fa in tawallau, idan kuka bijire, kuka kauda kai, kuka juya baya, kuka ƙi yin biyayya, kuka ƙi yarda da wannan hukunci da aka yi, Allah ya ce fa inna ma alaihi ma hummila, haƙiƙa na gare shi abin da aka ɗora masa, ai ma amara min at-tabligh, abin da aka umurce shi na isar da saƙo, bai da komai, shi kawai ɗan aike ne. Abinda kuka ji ya faɗan nan ba shi ya ƙirƙiro ba, abin da aka umurce shi kenan da ya zo ya sanar da ku. Saboda haka ya isar da saƙon da aka aike shi, ya sauke nauyin da aka ɗora masa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alaikum, kuma yana kanku, ma hummiltum, abin da aka ɗora muku. Me aka ɗora muku? Shine ma amartum min al-ijaba, abin da ake umartan ku da ku amsa, da ku yi imani, da ku yadda da saƙon nan da ya zo muku da shi, shi aka ɗora muku. Saboda haka Shi ya riga ya sauke nasa. Idan kuka yi biyayya, kuka yadda, kuka yi da'a, to kuma kun sauke naku. Amma wanda bai yadda ba, to shi kuma abin da ya ɗauka ɗin yana kansa. Allah ya ce wa in tuti'uhu, idan kun kai masa biyayya, wato ma'ana kuka yi biyayya wa Allah Maɗaukakin sarki fi ma amarakum, cikin abin da yake umurtan ku, tahtadu, sai ku shirya, min ad-dalalati, daga bata. Ma'ana sai ku zamo kuna kan hanyar ƙwarai, ku mutanen ƙwarai ne. Sakamakon mai? Sakamakon aiki da abin da Allah yake umurtan ku da shi. Allah ya ce wa ma alar rasuli ilal balagul mubin. Babu komai akan manzo face isar da sako na Allah Maɗaukakin sarki wanda yake ainihin isarwa mabayyani. Manzo ya zo da sako daga Allah Maɗaukakin sarki, aikinsa kenan. In kuka duba duk manzon da Allah ya aiko ko annabawan da Allah ya aiko da manzanni kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dama suna zuwa ne gwargwadon lokacin da za su isar da wannan sako. Suna gama isar da wannan sako kuma sai Allah ya ainihin wato a tabbatar da al'amarinsa. Allah ya karɓi rayuwarsu. Waɗanda suka yi imani sun yi imani sun tsira, waɗanda kuma suka ƙi yin imani to babu shakka manzanni dai sun isar da saƙonnin Allah. Don haka wanda ya ƙi yin imani ya rage nashi. Saboda haka aikin manzo kenan isar da saƙo, kuma ya isar. Allah ya ci gaba da cewa
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yana ƙaunar wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa duk wani wanda zai zo ya yi ta surutu don ya ɓata musulunci ko ya ɓata musulmi ko ya yaudari musulmai da sunan haɗin kai wanda ba na gaskiya ba, sai dai a yi haɗin kan akan ƙabilanci, to babu inda zai je. Kuma wannan saƙon dai wadda Allah ya aiko annabi da shi, to saƙon ne har yanzu yake wanzuwa a bayan ƙasa, kuma masu bin wannan saƙon da su Allah yake magana. Saboda haka abin da aka faɗa mana farko, to mu ma shi ake gaya mana, masu zuwa nan gaba su ma shi ake gaya musu. Alƙur'ani kenan. Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu minkum, hakika Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari ga muminai daga cikinku, ya ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan aya an saukar da ita ne a gaban sahabban annabi, ake gaya musu kai tsaye. Yau babu annabi sallallahu alaihi wasallama, babu sahabbansa a bayan ƙasa, amma mu al'ummarsa muna nan, don haka da mu ake magana. Allah ya ce wa amilus salihati, Allah ya yi alkawari wa masu imani daga cikinku kuma masu aikata ayyuka nagartattun ayyuka, fi ma bainahum wa baina rabbihim, cikin abin da ke tsakaninsu da mahalicinsu shine Allah Maɗaukakin sarki. Wani alkawari ne mai Allah ya yi mana alkawari zai mana? Allah ya ce la yastakhlifannahum fil ardi, hakika za mu shugabantar da su a bayan ƙasa, za mu khalifantar da su a bayan ƙasa. Ma'ana musulmi, addinin musulunci da jagororin musulmi, Allah zai ba su matsayi na jagora gaba ɗaya, su za su zama masu faɗa a ji a ban ƙasa. Allah kenan. Ba'aduhum ala athari ba'd, sashen su akan digadigan sashe. Ma'ana idan waɗancan suka tafi, kun ga wannan ayan aya zamanin sahabbai aka saukar da ita, to sahabban ba sa nan, waɗanda suka biyo sahabbai su ma wannan sifar ta faɗa a kansu, kuma wannan abin ya tabbata a gare su har zuwa halin da muke ciki a yau, har zuwa zamanin Sheikh Usman bin Fodio.
Allahu akbar. Allah ya ce kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda muka khalifantar, muka ainihin ɗaukaka, muka shugabantar da waɗanda sun ka gabace su, min bani Isra'ila, daga banu Isra'ila, kamar su Yusha'u bin Nun wa Kilab bin Yufna. Duka Allah ya shugabantar da su bayan ainihin wato an halakar da wato mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Haka abun yake ta ci gaba, yake ta ci gaba, yake ta ci gaba har halin da muke ciki a yanzu. Allah madaukakin sarki ya ce a wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi arda lahum. Kuma Allah ya ce mu tabbatar musu, wato ma'ana mu bayyana a gare su addinin su wadda muka zaba musu, muka yadda su yi, shine addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala wato ma'ana ya yadda da wannan addini ya zamo shine addinin mu, kuma ya zaba mana ne addinin, ba mu muka zaba wa kanmu ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'alan nas.
إبراهيم.
Fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Dan haka Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa shi ya zaba mana wannan addini. Dan haka wanda ya bi dokokin Allah ya tsayo akan wannan addini, to shi Allah zai ta ba shi shugabanci da jagoranci. Allah ya ce menene?
ولا يبدلنهم
Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kuma Allah madaukakin sarki zai ainihin wato canza muku abin da kuka kasance na tsoro a kai, ku dawo cikin aminci, ku dawo da ana tsoro kuna shakka. In kun tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon musulunci, sahabbai kullum a ɓoye suke, kuma duk inda suke ɗin za ka samu kowa yana riƙe ne da abin kare kansa na makami. Har ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya Rasulullah, yaushe za mu kasance a cikin aminci? Yaushe ne zai kasance wato ma'ana mun fita muna watayawa kamar kowa, muna masu addini kuma masu ‘yanci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin wato ba da wannan dama, kuma addinin nan zai karaɗe gabashi da yammaci da kudanci da arewaci baki ɗaya. Saboda haka duk yadda makiya suka kai da saran addinin da sukan addinin da kushe masu addinin, wallahi taki suke ƙara masa, haɓaka yake ƙara yi. Saboda haka sharaɗi da za ku zamo ku ne jagorori a ban ƙasa bayan kun yi imani kun yi aiki na ƙwarai, wato ma'ana su waɗannan mutane wanda Allah zai ba su wannan matsayi, ya abuduna ni, wato ma'ana domin ailikai ya abuduna ni, domin su bautata mini a Makka da kuma sauran gurare. La yushrikuna bi shay'a, kuma ya zan ba sa haɗa ni da kowa cikin bauta, min al-awthan, daga ainihin wato bautan gumaka da son zuciya. Saboda haka wa man kafara ba'da zalika, wanda duk ya kafirce bayan haka, bayan wannan ɗaukaka da Allah ya masa, fa ulaika humul fasiqun, to waɗannan su ne fasikai, ai kharijuna an ta'atillah, masu fita daga barin yau Allah madaukakin sarki biyayya. Allah ka sa ba ma daga cikin su. To ƴan uwa musulmi, mu duba wannan aya, in kuka dubi fassara da tafsiran da malamai magabata suka yi akanta, sai ya ce to Allah madaukakin sarki ya amintar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, musulunci ya rayu, kowa ya samu ‘yanci, kowa ya fito cikin gari yana nuna cewa shi musulmi ne ba tare da ɓoye matsayinsa na musulmi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ci gaba da ya masa wahayi har ya ƙaura ya koma ga Allah. Sayyidina Abubakar ya zo, Allah ya shugabantar da shi, musulunci ya ƙara faɗaɗa, aka ci ƙasashe a cikin 'yan shekaru ƙanana bayan hawansa khalifa. Sayyidina Umar shi ma da ya zo aka ƙara faɗaɗawa, Allah shi ma ya tabbatar da shi, ya tabbatar da gaba ɗaya dukkan sarakuna waɗanda suke ji da kansu a wancan lokaci su ne world powers, Irin su ainihin sarkin Kisra, sarkin Rum, da su ainihin Sham, Syria kenan, da su Yemen, da su Bahrain, da sauran ƙasashe gaba ɗaya, waɗanda ma suke ganin a lokacin suna da ƙarfi, ƙarshe sai da suka ba da kansu aka rubuta yarjejeniya cewa sun ba da kai musulunci ya ci gaba da gudana. Balle na yanzu. Sannan mu duba mu gani 'yan uwa musulmi, Sheikh Usman bin Fodio da wasu karnuka suke maganganun banza a kansa, waɗanda suke maganganu sababbin ƙungiyoyi masu ajanda, ɓoyayyar ajanda wacce ta bayyana baya ga wancan shaidaniyar, wani ma wani ba ma guje shi ma a ƙasar Nijar, shi ma yau yayi irin nasa. To mu kuma muna gaya musu maganar Allah Maɗaukakin sarki. Sheikh Usman bin Fodio abin misali ne, ya zo ya tarar da addini na musulunci a ƙasar nan, amma ga yadda ake gwama addinin ake ƙazantar da shi, ƙazanta ta yawa a ciki. Ai ba yaƙi ya fara ba, wa'azi ya fara da karantarwa. Ƙarshe ba a je ga yaƙin ba sai da aka nemi a halaka shi. To Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya sanya wato karantarwar tasa ta yi tasiri matuƙa, wadda har ta kai ga garuruwa daban-daban suna kai masa caffa, kuma suna neman ya ba su dama su zo su karantar da al'ummarsu. Da suka zo kuma sai Allah ya tabbatar da wannan aya a garuruwansu, duk wanda aka ba shi tuta ya zamana shine malamin gari, shine jagoran mutanen gari, ƙarshe shine sarkin gari gaba ɗaya. Shin musulunci bai rinjaye ba? A da fa ake gaya mana wannan tun daga zamanin sahabbai har aka gangaro ga zamaninmu. To ya ku masu kushewa, ya ku masu faɗa da Allah, ya ku masu faɗa da magabatan ƙwarai, to ku sani gudugan makiya Allah wanda suke kakannin kakanninku sun yi ba su yi nasara ba, wallahi kuma ba za ku yi nasara ba. To ɗan uwa, wanda yake faɗa da Allah zai nasara? Duk yadda kuke yi da ɗaukar nauyinku da ake yi da abubuwan da kuke yi, yau in aka jefa muku wata musiba guda ɗaya kawai ta ciwo ta ishe ku. Allah ya sauwaƙe. Ko ba ciwo akwai tsufa, ko ba tsufa akwai mutuwa. Yayin ku zai kare, ku yi haƙuri ku daina. Wannan yaƙin ya fi ƙarfinku. Yaƙi da Allah babu nasara, yaƙi da bayin Allah waɗanda suka yarda da Allah babu nasara, don ba su kuke yaƙa ba, Allah kuke yaƙa. Allah kuma ba a yaƙi da shi. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka ƙarfafi darajar waɗannan bayin Allah da suka yi wa addinin musulunci hidima. Allah ya sake sabuntawa lokaci bayan lokaci, daga kansu ɗin aka samu maluman sunna irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin su Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta musu. Wallahi ko da a ce bayan shekara 100 an bar duniya, wasu ma Allah zai sake kawo su kuma su jaddada wannan addinin, kuma su ne jagorori insha Allah. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Saboda haka mu dai mu yarda da Allah, mu yi imani da Allah, mu bi dokokin Allah madaukakin sarki. Saboda haka duk waɗanda suka bi Allah, suka yarda da Allah, ba sa shirka da Allah, to babu ruwansu da kowa. Allah zai taimake su. Allah ka taimake mu. Allah ya ci gaba da cewa
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
To sharaɗin yadda da Allah, Allah ya ɗaukaka darajarka, Allah ya raya gidanka da zuriyarka, bayan ka tsare dokokinsa baka haɗa shi da kowa cikin bauta, sannan kuma ya zamo kana aiki mai kyau bayan kasancewarka mumini, to sai kuma sallah. Allah ya ce wa aqimus salata, kuma ku tsaye da sallah, ai atimmu salawatul khams, ku cika salloli guda biyar, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, ai wato ma'ana ku ba da zakkar dukiyarku, wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa manzo biyayya fil hukumi, a cikin dukkan hukunce hukunce wanda yake hukuntawa, domin ba son zuciyarsa ba ne, umarni na Allah yake zartaswa. Allah ya ce in kuka yi haka la'allakum turhamun, sai Allah madaukakin sarki ya tausaya muku, Ma'ana ya ji kanku, ya shigar da ku cikin rahamarsa. Allah ka sa muna daga cikin masu wannan aiki. Saboda haka yan uwa musulmi, wato shi barna ko ita barna da kuma cutar da addini da ya raka ga masu addini yayi ne, akan yi yayinsa ne a wuce, amma fa ba wai an gama ba kenan. Wanda suka gama yayin ne za su gama nasu, ba za su yi nasara ba kuma za su wulaƙanta. Wasu ma daga cikin jikokinsu za su zo su maye akan abin da suke aikatawa har a ci gaba da yi. Gaskiyar kuma kullum ɗaukaka take yi, ƙaruwa take yi. Allah ya sauwaƙe. Wai a zo a kafa ƙungiyoyi, wannan ƙungiya ce ta Hausawa, da wanda ba musulmi ba, da ɗan bori, da ainihin mazinaci, da ɓarawo, da kowane iri ma, wai hadda cewa wai in ma akwai aljani a cikin, akwai shaidan a cikin Hausawan, duk a zo a haɗa kai wai a yaƙi sauran al'abun nan ƙabilu, musamman Fulani. To kai ka isa ka raba Bahaushe da Fulatani? Eh, wadda addini ya haɗa su. Ka isa ka raba Bahaushe da Bafulatani da ainihin wato Inyamuri wanda yake musulmi? Ka isa ka raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani da Bayarbe wanda yake musulmi? Ka isa ka raba tsakanin duk wata kabila ta duniya da Bahaushe da Bafulatanin da kake gaba da shi, inda dukansu musulmi ne? To ai ku ba ku da wayo ba kuma san me sirrin abun ba. Ai sirrin abun wannan kalman ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wallahi ta fi zumunci, ta fi kabilanci, ta fi cikin umma ka uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda duk mutumin kirki yana ƙauna, yana so, yana kuma tausayin wadda wannan kalma ta haɗa su, ko daga ina yake, ko bai taɓa saninsa ba. Hakanan wannan kalmar tana rabewa tsakanin duk wani mujirmi, duk wani mutakabbiri, duk wani munafiki, ko ciki ɗaya kuka fita da shi. To ba ku gano sirrin ba. Taron yuyuyu da za ku yi ko taron kasuwa da za ku yi ba inda zai kai ku. Kasuwa ba ɓarawa yana zuwa kasuwa ba, ɗan sane yana zuwa kasuwa, mai kaya fa shi ma yana zuwa kasuwa, amma kowa da manufar da ta kai shi. Za su haɗu a inuwa ɗaya su yi zaman awa ɗaya? To shi me kuke yi? Gara ma ku bar addinin Allah. Manufar kawai kuna so ku watar da hankalin mutane da ku ce ai da musulmin Bahaushe da Kiristan Bahaushe da Bamagujan Bahaushe da wanan Bahaushe duk abu guda ne. Eh, ƙwarai da gaske, amma kowa ya san gidansu ai. Kaga kenan ana so a rinka adashe, tunda an haɗa kai, eh, an haɗa kai, an yarda da juna, sai a ce to shikenan bari mu rinka adashe na addini. Yau tunda mu kanmu a haɗe yake, addini ba zai raba mu ba. Ai addini wani abu ne tsakaninka da Ubangijinka. Saboda haka idan yana hidimar addininsa sai a ganka tare da shi a gidan addininsa. Idan kana naka sai gaba ɗaya ku zo kuma a taro. Cakuɗuwa kenan. Wannan ba shinkafa da wake ba, shinkafa da tsakuwa har da kusa a ciki. Allah ya sauwaƙe. Shirme kuke yi, ba za ku yi nasara ba. Ku karanta tarihi. Allah ya sa mu dace. Na'am. Allah ya ce
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Allah ya ce la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka zaci waɗannan da suke ainihin wato kafirci, makiya Allah da manzonsa, kar ka ɗauka cewa su ɗinnan masu buwayar Allah ne a cikin ƙasa. Kar ka ɗauka cewa duk abin da suke yi ta sha kenan, za su buwayi Allah. Allah bai san abin da suke yi ba, don haka ma duk abin da suka yi ba za a yi musu komai ba. Ko kuma za su samu wata ɗaukaka a bayan ƙasa, ko suna da ɗaukakar a bayan ƙasa, amma wannan ɗaukakar suna ganin da suka samu to komai ma sun riga sun samu. Ba haka al'amarin yake ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma'awahumun nar, to su sani duk yadda suka rayu a duniya za su koma ga Allah.
Inda ma komawar komawa ce ta ƙwarai, ma'ana in sun koma za su samu rahama, to ai da sun ci da mutane. To in sun koma makomarsu wuta, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya tsare mu. Wala bisal masir, tir da wannan makoma. Mutum ya rayu a duniya yana ganin shi wata tsiya ce, duk wani munafurci da fitina da kinibibi da tashin hankali shi yake haɗawa. Yana ganin yana da basira. In za a yi wani mugun tanadi wa mutanen ƙasa, taron ba zai cika ba sai ya zo. Kuma duk yadda wani ya ba da shawara a ƙirƙiro da wata ƙungiya don a raba kan al'umma, ko kuma a ƙirƙiro da wata ƙungiya don a yaƙi wata ƙabila, ko kuma a ainihin wato kawo matsalar rashin zaman lafiya a Najeriya, a haɗa mutane da mutane 'yan uwan juna faɗa, ba mai iya ƙullawa sai ya zo, ko kuma sai an ji an same shi. Shawarar da ya bayar ita ce ta ƙarshe. Babban shaidan kenan. Wai sai ya ɗauka cewa don yana da dukiya, yana da matsayi, ya yi aikin gwamnati da, ko kuma ya san ƙasashen duniya, ko yana da kamfanoni, ko yana da kaza, wai ya ɗauka cewa ai shi ya buwaye Allah. Ina talala aka yi masa ai. Ran da duk aka kama shi sai ya fi kowa jin jiki. Kuma irin waɗannan da wuya su Allah ya bari su tuba, saboda sun dulmuyar da bayan Allah. Bayan Allah sun mutu akan wannan abun da suka ɗora su akai, akan gafala, akan jahilci, akan rashin sani. To su su je su shiga wuta, shi kuma ya samu rahama. Ai Allah baya zalunci. Allah ya tsare mu. Saboda haka irin waɗannan mutane wuta ce makomarsu. In sun shiga wutan nan kuma Allah maɗaukake sarki yake gaya mana cewa a menene? Wala bisal masir, tir da wannan makoma tasu, wato ma'ana su rayu a duniya ga matsayi, ga faɗa aji, ga iya tsari na mugunta, amma ɗan wuta ne. Ina amfanin muguntar? Muguntar ba ta yi amfani ba. Ya yi wa kansa ne, zai kuma je ya ga abin da ya aikata. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa:
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Na'am. Allahu akbar. Suratul Nur kenan, mai hukunce hukunce da dama. To ga wani hukuncin, Allah ya sa mu ji mu yi aiki da shi. Allah ya kira masu imani, kamar da muka yi bayani cewa duk lokacin da kaga Allah yake kira masu imani, aiki ne zai ba su, zababben aiki, wanda duk yayi shine mai imani, wanda kuma duk ya ji bai ji daɗin abin ba kuma ba zai iya yi ba, ba kuma zai yi ba, to ya san matsayinsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani bi Muhammadin wal Qur'an, da annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma alqur'ani. Allah ya ce liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul hulma. Wato Allah ya ce lallai hakika waɗanda suke a cikinku wanda kuka mallaka bayinku kenan, da kuma ainihin wato sauran waɗanda suke ba bayi ba ne ƙanana, kowanne in ya tashi shiga a gare ku to ya ainihin wato ya nemi izini, ya nemi izini fi dukhuli alaikum, cikin shiga a kanku. Alladhina malakat aymanukum, wato ma'ana na farko waɗanda kuka mallaka bayinku, Bayinku ƙanana, wallazi lam yablughul hulma minkum, da kuma waɗanda ba su kai shekaru na balaga ba daga cikin wato ma'ana waɗanda ba bayi ba, 'ya'ya kenan. Allah ya ce talata
Marrat.
Marrat, wato ainihin maiwa guda uku. Bari mu ji waɗannan lokuta, sai mu kasa kunne mu ji da mu da 'ya'yanmu maza da mata, ƙanana da manya, duka Allah Maɗaukakin sarki da mu yake maganan nan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce na farko, min qabli salatul fajri, kafin sallar alfijir. Ma'ana irin yanzu kaga ana sallah ƙarfe 5 ne ko?
5 da
To irin misali a ce ba lokacin azumi ba ne, irin ƙarfe 4 ɗin nan kawai bai kamata a ce ɗa ya shiga ɗakin da mahaifinsa ke kwanciya da mahaifiyarsa ba. Bai kamata kuma a ce ya shiga ɗakin ko da ma ba ɗakin mahaifinsa, ko da turakan mahaifinsa ne. A wannan lokaci bai kamata ya shiga gatsau kai tsaye ba, ba tare da neman izini ba. Na farko kenan. Allah ya ce wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahirati, da kuma lokacin da kuke cire kayanku saboda garjin rana, wato ma'ana lokacin kailula, irin ka dawo daga aiki ko kuma kana gida, akwai buƙatar ka zage ka sha iska ka kwanta kafin lokacin azahar, ko kuma kailular da ake yinta tsakanin azahar da la'asar, irin wannan baccin lokaci ne na hutawa. Saboda haka bai kamata ɗanka babba ko ƙarami wanda yake gane cewa wani yana cikin wani yanayin da bai kamata a gan shi ba, ya shigo kawai kwatsam ya faɗo ɗakin da kake kwanciya da kai da mahaifiyarsa ko matarka ko kuma turakarka ba. Bai kamata a yi wannan ba. Biyu kenan. Allah ya ce wa min ba'di salatul isha, da kuma bayan sallar isha'i. Kamar yanzu misali an yi sallar isha'i, an ci abinci, an tafi gida ana hira da iyali, kana ɗakinka ko kana turakarka, to bai kamata kwatsam wani ya faɗo maka a wannan yanayi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce talatu auratin lakum, waɗannan wato ainihin wato al'aurori ne guda uku gare ku, ya ku ainihin wato mutane wadda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓe muku. A waɗannan lokuta in kuka duba, wani a lokacin yake saduwar aure da matarsa kafin sallar asubahi ko kuma kafin sallar azhar ko bayan azhar da rana dai kafin azhar da la'asar, ko kuma dare daga bayan sallar isha'i har zuwa tsakiyar dare. To duk waɗannan lokuta ne na sirri tsakanin mai gida da iyalinsa ko tsakanin mai gida da shi kansa ma da jikinsa. Saboda me? A waɗannan lokuta in dai mutum ko da a ce ba tare da iyalin nashi suke ba, tun da gidansa ne zai buƙaci sakewa. Wani za ka samu daga shi sai gajeren wando sai yar singileti, wani kuma za ka samu daga shi sai jallabiya ko hula babu. To kaga wanda baka saba ganin shi da irin wannan shiga ba, babban mutum ne, yana da daraja, kuma gashi ku 'ya'yan babban gida ne. Sai ya zamana shi wannan mai gida baya bayyana irin wannan yanayi sai lokacin da ya keɓe shi kaɗai ko da iyalinsa. Hatta 'ya'yansa ba sa ganin shi a cikin irin wannan yanayi na shiga. To me kake zato idan ɗan ko bawan sun saba ganin ubangidansu ko mai gidansu ko mahaifinsu da yanayi ne na kamala, kuma ana girmama shi a cikin jama'a? Kaga yaro watakila in ya gan shi a cikin irin wannan yanayi zai ainihin yi wasu maganganu, har watakila maganganu su kai ga wanda bai kamata ya ji ba a ce ya ji. To kaga duk waɗannan fa Allah yana kishin mu ne, yana keɓo mu ne, yana kuma tsara mana rayuwar mu ne ta yadda ba za mu yi abin kunya ba. Allah ka sa mu dace. Allah ya ce sai kuma ya kawo ainihin sauƙi, ya ce laisa alaikum. Ka karanta? Ya ce laisa alaikum
Wala alaihim junahum.
Allah ce laisa alaikum Wala alaihim junahun ko?
Wala alaihim.
Wato ma'ana babu laifi a gare ku ko kuma su ainihin 'ya'yan naku da masu yi muku hidima ƙanana ɗin nan ba su da laifi. Menene?
Ba'dahunna.
Ba'dahunna, bayan waɗannan lokuta da aka ambata. Ma'ana a sauran lokuta babu laifi, Suna iya zuwa su zo su shiga in suka yi sallama aka ba su izini. Shi ɗin ma za su yi sallama, ba kawai za su kutsa ba, ko da ba wannan lokuta ɗin ba ne. Amma sassauci da aka yi shine tsananin bai kai na waɗancan lokuta guda uku da aka ambata ba. Allah ya ce tawafuna alaikum, domin su ɗinnan masu kekkewayawa ne a tsakaninku. Watakila za ku bukaci su zo su kawo muku ruwa, ko ku aike su, ko kuma suna da wani abun da da waɗancan lokutan sun hana su shiga su ɗauki wannan abun, kuma na amfanin su ne. Amma yanzu ba za su iya zuwa su je su ɗauka, za su rinka ainihin kekkewayawa tsakaninku, ba'dukum ala ba'din, sashen ku akan sashi. Tana yiwa ku da kanku ma za ku kira su, wani zai je ka ɗauko min kaza, je ka yi min kaza. To duk waɗannan sauƙi ne Allah madaukakin sarki ya kawo bayan waɗancan lokuta masu tsanani gaske ƙwarai da gaske. Allah ya ce kazalika, kamar haka nan ne dai, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, lakumul ayat. Allah madaukakin sarki yake bayyanawar ayoyinsa a gare ku. Wallahu alimun, Allah masani ne wato akan ayyukan da kuke aikatawa da kuma gyare-gyaren da kuke yi na ainihin daidaitawa tsakanin iyalanku. Hakimun, kuma gwani ne shi Allah madaukakin sarki a kanku, don ya tsara muka rayuwar da in kuka bita ba za a kunyata ba, ba kuma za a wahala ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, kun ga waɗannan lokuta ya kamata mu kiyaye su. Kar kuma yanzu kaga a ce ma gida ne wanda yake ba yara a gidan, balle wannan hukuncin ya hau kansu. Kar kai kuma ka ɗauka cewa mutum yana da iyalinsa a gida, amma kai ɗabi'arka ba ka buga masa waya sai cikin dare kafin sallar asubahi da matarsa fa. Ai kaga wannan ɗaukan alhaki ne. Ko kuma ba ka buga masa waya ga iyalin shi ga kowa, ka ɗauke shi bayan sallan isha'i, bayan ƙarfe 10 har ya shiga gida. Ai wani na bugo mai hira ne. Wani irin hira ne wannan? Ka bar shi mana ya hira da iyalinsa, ka bar shi ya ba su haƙoƙinsu mana, wataƙila ya yi ni baya gida. Saboda haka wannan ma kaga wani abu ne wanda zamani ya zo mana da shi. Saboda haka mu kiyaye dan Allah. Allah ka sa mu dace. Allah ya ci gaba da cewa
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
sai Allah kuma ya sake cewa wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulma, idan ainihin yara waɗanda suke ‘ya'yanku ƙanana wadda da hukuncin nan bai hau kansu ba na ƙaye ƙarfi saboda ba su balaga ba, to yanzu idan suka kai matsayi ko mataki wanda yake na mafarki sun balaga, to su ma yanzu doka ta hau kansu duk da kasancewarsu ‘ya'ya ne gare ku ba bayi ba. Allah ya ce menene falyasta'adhinu, su ma su nemi izini alaikum fi kulli hinin, su nemi izini yayin shiga gare ku a kowane lokaci, ba sai wannan lokuta da aka ambata ba. Wato ma'ana a hukuncin bayan in muka duba cewa ba za ku shiga gidaje ba sai kun nemi izini kuma kun yi sallama. To ko ƴaƴanku ne na cikin ku, wancan ana magana akan ƙanana, hukuncin da ya zo gaban shi kuma ana magana ne akan kowa da kowa. To yau kuma sai ga su ƙananan da aka yi wannan hukunci na kusa-kusa a kansu, yanzu su ma sun balaga sun zama manyan mutane. Don haka hukuncinsu ya tashi daga kan na ƙananan yara ya koma na sauran mutane gama gari baki ɗaya, ko da kuka haife su. Don haka matuƙar yaro ya yi mafarki baligi ne shi, to in zai shiga gidansu sai ya yi sallama, sai kuma ya nemi izini. Kada ya ce ni da gidanmu, to ko gidanku ne ai yanzu kai ma ka zama mai gida, kamar yadda kai ma ba za a shiga maka ba, to kai ma bai kamata ka shigo gidan naku haka ba. Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ya ce kamar sta'adana alladhina min qablihim, kamar yadda waɗanda sun ka gabace su wajen shekaru, ƴan uwansu kenan suke neman izini in za su shiga gidajensu. Kazalika Allah ce kamar haka nan ne dai yubayyinu Allahu lakum ayat, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyanawar ayoyinsa a gare ku, ai wato ma'ana umarninsa, domin ya ga ainihin masu bin wannan umarni kuma masu yin aiki da shi.
Wallahu Allah alimun masani ne, hakimun kuma gwani ne shi. Allah ya ci gaba da cewa
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
To sai Allah madaukakin sarki kuma ya kawo wani hukunci har yanzu. Dama sura kenan tana kunshe da hukunce hukunce. Allah ya ce wal qawaidu minan nisa'i, kuma da ainihin wato tsofaffi daga cikin mata waɗanda suka ɗebe tsammani, wato ma'ana allati la yarjuna nikaha, waɗanda ma ba sa tunanin su yi aure, sun ɗebe tsammani daga yin aure saboda tsufa, ba sa haila ba, sun tsufa. To su kuma hukuncinsu wajen ainihin wato hijabi, Allah madaukakin sarki ya ce wato
فليس عليهن جناح.
Laisa alaihinna junahun, ba su da ainihin laifi a gare su su waɗannan mata, saboda me? An yadda ana thiyabahunna, akan su ainihin wato saukar da tufafinsu, ma'ana lullubinsu. Idan mace tsohuwa ce wacce ko aure ma ba za ta yi ba, to wannan ba laifi ba ne. Ita in ba ta sa niƙabi ba, ba laifi ba ne. In ta sa hijabi kawai wanda zai rufe mata daga kanta har zuwa wani sashe na jikinta, wannan ba laifi ba ne. Saboda haka, saboda me? Saboda matsayinsu na tsofaffi. Inda hatsarin yake shine wanda ake saurin yaƙansu ko suke yaƙan mutane su ne waɗanda suke da ƙuruciya a jikinsu. To amma duk da haka, kasancewa da tsohuwa, ai akwai tsoho, kuma tsohon da tsohuwar su, in kana ganin tsohuwa ce ita, to a wajen wanda ya girme ta, ko da ba ta haila, ko da ta tsufa, to ita wace ce? Tsohuwa ce? Ba tsohuwa bace a wajensa. Saboda haka ita kuma har yanzu sai aka ja kunnenta, amma ta sani cewa a menene gaira mutabarrijatin bizina, ba kuma tare da ainihin bayyana tsaraicinta, bayyana adonta, tana yi tana jan hankalin tsofaffin zaurawanta ko tsofaffin samarinta tun ana zamanin kuza ba. Saboda haka a kiyaye wannan. Allah madaukakin sarki ya ce
وأن يستعففن خير لهم.
Na'am.
وأن يستعففن.
An yasta'fifna, wato Allah madaukakin sarki ya ce su sassauta, ma'ana su yi abin da yake daidai na ainihin rufe al'aurarsu da kuma ainihin bin dokokin Allah, khairun lahunna, shine mafi alkhairi a gare su, wato ma'ana akan su sanya wannan mayafin nasu. Wallahu Allah sami'un mai ji ne limaqalatihinna, ga zantuttukan su da za su yi, ko bata bayyana tsaraici ba, amma ta iya maganar da zai iya jan hankalin mutane irinta. Allah ya ce alimun, kuma shi masani ne bi amalihinna, ga ayyukansu. Saboda haka duk abin da muka aikata, ko tsufa ko yaranta, Allah ya sani. Allah ya ci gaba da cewa
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allahu akbar. Suratul Nur, yan uwa musulmi, akwai bayani. Allah ya ce bisa wannan hukunci wadda Allah ya jero mana wasu mutane waɗanda yake misali ba laifi ba ne don ka je gidansu ka ci abinci, ko kuma don sun zo gidanka sun ci abinci. Allah ya ce laisa alal a'ma harajun, wato ma'ana babu laifi akan ainihin waɗanda suke ba sa gani, makafi ne. Wala alal a'raj harajun, haka nan babu laifi akan waɗanda suke guragu ne. Wala alal marid harajun, haka nan babu laifi akan waɗanda suke marasa lafiya ne. Walaysa ala man akala ma al marid, wato ma'ana babu laifi akan wanda zai ci abinci da maraya, da abin nan, da mara lafiya, ko da gurgu, ko da makaho, ko ya zo ya ci tare da shi, ko kuma shi ya je gidansa su ci tare da shi. Wala ala anfusikum, haka nan akan kawunan ku, wato ma'ana babu laifi shi ma wannan. Me laifin? An takulu min buyutikum, wato ma'ana akan ku ci abinci daga ɗaya daga cikinsu, daga gidajenku ko a gidajenku, ko kuma su su je gidajenku ko ku zo gidajensu. Min buyuti abna'ikum, ko kuma ai wato daga gidajen ainihin ƴaƴanku, bi gairi izini, ba tare da ainihin wato wani izini ba, saboda alaka ta zumunta, duk wannan ba laifi ba ne. Allah ya ce au buyuti aba'ikum, ko kuma gidajen iyayenku maza, wato ma'ana babanninku. Au buyuti ummahatikum, ko kuma ainihin gidajen iyayenku mata. Au buyuti akhawanikum, ikhwanikum, ko kuma gidajen ƴan uwanku maza ne ko mata ne. Au buyuti akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, daga kowane ainihin wato ɓangare kenan, ɓangaren uwa ko ɓangaren uba. Au buyuti a'mamikum, ko kuma gidajen ainihin gwaggwanninku, ma'ana ƙannen mahaifi ko kuma yayin mahaifi mata. Au buyuti ammatikum, ko kuma gidajen innoninku, wato ma'ana kanwar uwa ko yar uwa mata kenan, wato abin nan maza kenan, ƴan uwan mahaifanku. Au buyuti akhawalikum, ko kuma ainihin gidajen ƴan uwan mahaifan naku har yanzu su ma. Allah ya ce au buyuti khalatikum, ko gidajen ainihin wato a ƴan uwan iyayenku mata, wato ƴan uwan iyayenku mata, kawanninku kenan, maza kenan ake magana akai. Allah ya ce aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma abun da kuke kun mallaki mabudansa, ma'ana gida ne wanda yake an ajiye shi a gefe, ana amfani da shi ne don ajiye wasu abubuwa, to shi ma ba laifi ba ne, ko a can aka haɗu aka ci abinci duka ba laifi ba ne. Aw sadiqikum, ko kuma abokanku wajen hulɗa da kuma ainihin wato abota wacce take bata saba wa shari'a ba, ya zo gidanka ya ci abinci bisa kiyayewa na ka'idoji, kai ma ka je gidansa ka ci abinci, duka wannan ba laifi ba ne. Allah ce laisa alaikum, a wajen cin abincin nan babu laifi a gare ku, an ta'kulu jami'an, akan ku haɗu ku ci abincin a kwarya guda ko a kwano guda ko akan kabaki guda, au ashtata, ko.
Ko kuma zamani da ya kawo mu gashi dai ana cin abincin tare ne, amma serve yourself ne, kowa ɗebi da kanka. To duka wannan ba laifi ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk waɗannan da aka yi, wannan yana daga cikin darussan da ya kamata mu koya a nan, shine akwai shakuwa ta alaƙa tsakanin 'yan uwa. Ma'ana ɗan uwanka ko da yana da lalura, to ku zo ku zauna, ya zo gidanka ko ka je gidansa ku ci abinci, wannan yana ƙara muku danƙon zumunci. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abincin da ya fi kowane abinci albarka shine abincin da hannuwa suka yawa a cikinsa. Ma'ana in kuka dubi iyayenmu yadda suke yi, za ka ga unguwa ce guda sai a fito da na gidan wannan, a fito da na gidan wannan, har ma layin abincin ake yi. In an gama cin na wannan gida sai a kawo na wannan gida. Akwai zumunci, akwai ƙauna, akwai tausayin juna. Gidan da aka yi miyar kuka, watakila mai gidan ko wani daga cikin makwabta shi miyar kukan yake sha'awa, to shi kuma gidansa miyan taushe aka yi, to kaga za a ci kukan kuma za a ci taushen. Wani Allah bai hore masa nama ba, daddawa aka sa, wani ya sa kifi ne a miyansa, wani nama ya sa a miyansa. Saboda haka an ci mai daddawan, an ci mai kifin, an ci mai nama. Sannan kuma ran da duk ba a ga kwaryan gidan wane ba, lalura ta sa ba yi abinci a gidan ba, za a nemi meye dalili. Kaga wajen sanin dalilin nan zai sa a taimaka masa in dai akwai buƙatar taimako a wancan gida ɗin. Kaga zumunci ne wannan. To amma yau aka waye gari cewa wai mutum da ya yanka kaza ɗaya kawai sai ya ɓuya, ba zai ma fito, ko sallama aka yi sai ce baya nan. Allah ya sauwaƙe. Kuma abin da zai baka ta sha'awa a daɗin shine ga group ɗin iyaye daban, ga group ɗin matasa daban, ga group ɗin ƙananan yara daban. Kuma abin da zai baka sha'awa shine idan iyayen suka ci abincin, ko da suna sha'awar cin abincin gaba ɗaya, sai su ɗan rage wani abu. Yara suna gefe, za a ba su suɗi ko? Wannan abu ne mai kyau, al'ada ya zo da shi, amma addini ya tabbatar da shi. Amma yanzu ba haka ake yi ba, wai yanzu kowa ta kansa yake yi. Allah ya sauwake. Kuma da tarbiyyar nan da musulunci ya karantar wajen cin abinci, ba yadda za a yi a ce za ka ci abinci a wannan irin maciyan a gaban iyayenka, kana ci kana hannu baka hannu karya, baka isa ba. In za ka yi wani irin kwanciya ma za ka yi na ladabi tukunna, ka naɗe kafanka kuma ka kama kwano. Ba a so kana abinci kana cin abinci kwanon yana motsi, kuma shiru ake yi, kuma kwanon sai an ci, sai ka ci na gabanka. Komai rashin daɗin wannan sai an cinye shi kafin a kawo mai daɗin asa. Wannan hikima ce, yana gwada muku ƙaunar juna da kuma son juna da kuma taimakekeniya tsakaninku da juna. Amma sai ga mutum cewa ai shi ba zai ci abincin irin gidan suwa ne ba, ƙanin babansa, Allah ya sauwaƙe. Ko kuma shi din yana ganin ya zo bariki idonsa ya buɗe, yanzu duk wancan abin da ake a karkara a ganinsa ƙauyanci ne. To Allah ya kiyaye. Saboda haka yan uwa musulmi, abubuwa da yawa masu muhimmanci shari'ar musulunci yana ƙara tabbatar mana, daga cikinsu akwai irin wannan. Shi yasa ko ga har yanzu ƙasashen Larabawa duk da ci gaba da suka yi ba su saki wannan ɗabi'ar ba. Za ka ga an fito da babban misali kamar yanzu cikin azumin nan, in ka tafi ƙasar Sudan, wallahi akwai inda in ƙarfe 6 ta yi maka, ko mota kuke tafiya a ciki ba ku ku tafiya a motar nan ba. Duk za a tsare motar ne, to shimfiɗa ma za a yi kan kwalta ɗin, a shimfiɗa tabarma a kan kwalta ɗin, a tsare motar. Duk fasinjan da ke ciki, da mace da namiji, da mai azumi da mara azumi, kowa sai ya sauka ya ci abinci. Kuma kowa za ka ga ya fito da shi babban tire, faranti babba, ya fito da shi daga gidansu. Wani ɗan dabino ne a ciki da ruwan sanyi, wani ganye ne a ciki da salat, wani tuwo ne irin nasu na can da gashi nan dai. Har gobe ana wannan abun, ba wai tarihi ba ne, har gobe ana yi. To mu sai mu duba mu gani, wasu ƙauyukan namu ma ba a yi, an daina. Shi yasa kake ganin rashin ƙaunar juna ta yawa a tsakaninmu, saboda baka zauna da mutum kaga halin da yake ciki ba, Kai kawai ta kanka kake yi. Saboda haka mu dawo kan hanya, 'yan uwa musulmi. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa:
Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce a menene?
Fa idza dakhaltum.
Fa idza dakhaltum buyutan, kuma in kun tashi shiga gida, ai buyutikum, gidajenku, awul masajid, ko masallatai, walaysa fiha ahadun, alhali babu kowa a cikin gidan, gidanka ne ko ɗakinka ne a gidanku babu kowa a ciki, ko masallaci, Allah ya ce fasallimu ala anfusikum, sai ku yi sallama akan kawunanku, faqulu, sai ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ku ce assalamu alaina, wato wannan yin sallama ɗin nan da kuka yi, wato tahiyatan min indillah, gaisuwa ce daga Allah madaukakin sarki, wato ma'ana girmamawa ne min Allah, daga Allah, lakum, zuwa gare ku. Saboda haka kar ka ɗauka kawai ai ɗakin ka ne kai gauro, kar ka ɗauka kawai ai shikenan dama ba kowa a cikin ɗakin, ko ba ka zaton kowa a cikin ɗakin. A'a, kai sallama, ka buɗe ka shiga da kafan dama, ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kayi abin da Allah ya ce. Allah ka samu dace. Mubarakatan, mai yawan albarka, bitawab, da kuma ainihin wato tuba a tayyiba wacce take ainihin da kuma gafara maɗaukaki daga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce kazalika, kamar haka nan ne dai, yubayyinu Allahu lakum ayati, lakum al-ayat, Allah yake bayyanawar ayoyinsa a gare ku, al'amru wan nahyi, ainihin wato a umarni da kuma hani, kama bayyana hadha, kamar yadda ya bayyana wannan, la'allakum ta'qilun, tana yiwa ku hankalta, ma'ana ku zamo masu bin dokokin Allah madaukakin sarki. Allah ya ci gaba da cewa.
Lokaci yayi.
Na ɗauka za mu rufe yau, za mu kammala suran yau, karam kallah.
A karam kallah.
To Allah ya nuna bana insha Allah. To gashi mun zo kusan ƙarshen sura, malam ya ce a bari sai gobe. Tare da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka sa wannan littafi naka Alƙur'ani ya yi mana jagora tun daga nan duniya har zuwa gidan aljanna. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka san buƙatar kowa a cikinmu, Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Allah, muna roƙonka dukkan matsalolinmu da abun da muke tsoro ko neman tsari, Allah ka yi mana maganinsa. Muna fata Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka zaunar da jihar Adamawa lafiya, Allah ka zaunar da garin Yola lafiya, Allah ka zaunar da dukkan gidajenmu lafiya. Allah ka buɗa mana ƙofofin alkhairi, ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari.
Amin.
Marasa lafiyar mu Allah ka warkar da su, waɗanda suke da lafiya Allah ka kare mu da lafiya, ka zaunar da mu da iyalanmu, ka ba mu abinci na halal cikin sauƙi, ka ba mu ikon riƙon su da amana da kuma adalci, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, ana sanar da dukkan shugabanni da kuma shugabannin kwamitin tafsiri, gobe in Allah ya kai mu za mu haɗu a nan masallaci ƙarfe 10, saboda akwai muhimman wurare da za mu raka malam domin kai ziyara ta musamman. Saboda haka duk wanda ya ji, Allah ya kai mu gobe ƙarfe 10 za mu haɗu a wannan wuri, da fatan Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya kai mu rai da lafiya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.